Akwai gagarumin mas'ala a ce mutum ya shiga cikin gidansa tare da iyalinsa da wani, kuma sannan wannan din ya zama wani mutum ne da suka yi soyayya da wannan iyalin nasa a baya.
Wai Nadiya ce fa za ta yi aure.
Aure?
Sai ka riga da ka san komai fa. Wannan auren auren je kana yi ka ne. Kawai na yi wa mahaifina biyayya ne saboda yana so ya aurar da ni.
Shi haka aure yake, Hajiya? Bakin cikinsa ya fi farin cikinsa yawa.
Allah ya maka albarka da baka yi farar da baka ka sake ta.
Hajiya, da na san haka aure yake da ban yi shi ba.
Mafiya yawansu hankalinsu a bushe yake.
Saki da mutunci.
Wataƙila sai ka auri wacce za ta zage mu.
Matuƙar wannan auren idan har zai zama wata sanadiyar rugushewar abokantakar mu ko kawo matsala a cikin abokantakar mu, wallahi gwara a rabu.
Kuma wannan bestie din ba shi da abokin hamayya kuma sai shi.
Sarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan bawan Allah.
Haka Ubangiji ga baki ɗaya ya halicce su.
Na gode maka Allah, na Allah ya nuna min auren wannan yaro.
Dakta!
Invitation ɗin ɗaurin aure na ne na kawo ma nan da sati.
Kamar Nadiya.
Eh, ita ce. Ka san ta?
Eh, yanzu duk irin waye bai san Nadiya bai ba.
Abokina, tana da wani mummunan hali ne?
Ina tabbatar maka ko da ka aure ta, wallahi ba ka iya raba ta.
Shi ne ya ɗauke ta suka fita.
Anya ba samarinta ne malam, ba abokanai ba?
Kada kun da aka abokantaka tsakanin namiji da mace sai ka je mana ka sanya.
Zai dinga kushe shi a gurinta.
Kai ka ji ganin da Allah abin da yake faɗa?
Kai, ban yarda da ku ba ma ba. Waye Jafar a cikin ku?
Wannan bestie din ba fa ya cikin layin samarinta ba.
Ƙwarai kuwa, mun yi soyayya da ita tun tana budurwa. Allah bai kadarta ni zan aure ta ba.
Ɗinka duk mulkin ka, in dai ni ce ba za ka same ni ba, kuma ba zan aure ka ba saboda ba na son.
Allah sarki, ai ka wuce aboki, sai dai a kira ka da ɗan uwa.
Kuma na shigo wannan motar naka ne ba don komai ba, saboda ina so kawai na kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su mata an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari ɓangaren hagu na ɗa namiji, kuma ƙashin haƙarƙarin ma kuma na sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi masa allura yanzu. Ki ce masa ya dan samu heart relief. Ya dan samu bacci yanzu da awa 2.
2 hours kuma?
Ke kin fara jayayya da ni ko? Get out of my office!
Malam.
Bestie kenan, ai a ko ina kai ɗan uwana ne. Ba zan taɓa maka hijabi da cikin gidana ba.
Rashin sanin shi ke janyo wasu abubuwa. Sallallahu alaihi ya gaya mana shi idan ka ji daɗi da su ta wannan ɓangare, to kai har kai haƙuri da su ta wannan ɓangare, dan sai sun yi maka.
Bestie? Oyoyo!